Barka da zuwa tashar MDTV Hausa. Tsofaffin hotunan bikin Zahraddeen Sani sun jawo masa sabon cece kuce a halin yanzu. A jiya Zahraddeen Sani ya wallafa wayannan hotuna da shi da amaryarsa, ko kuma ce da shi da matarsa Amina, wanda aka ɗaura aurensa a cikin shekara ta 2013. Sai dai wallafa wayannan hotuna da ya jawo masa sabon cece kuce. Sai dai wallafa hotunan an ta maganganu, yayin da kuma wasu suke yaba masa, wasu kuma suke musu fatan alkhairi, wasu kuma suna ganin rashin dacewar hakan, wasu kuma suna nuna cewar wannan ma duk rashin kishi ne. Kura yan fim ta daɗe tana yin kukanta wanda ba damar su yi wani abu wanda bai saba wa addini ko al'ada ba, kuma ba tare da sun sha zagi daga 'yan kallo ba. Wanda ko a satin nan wani bidiyo ya ta yawo a midiya wanda ya dinga sumbatar matarsa a filin jama'a. Duk da dai an yi magana na rashin dacewar abun, amma ba a kafa musu ƙahon zuƙa na cewar 'yan fim ne ko kuma sananne ba. Ga wannan muke kira ga jaruman har kullum, abinda wasu za su yi a yi musu tafi, su in suka yi tsinuwa da zagi ne zai biyo baya, domin su fitilu ne a cikin al'umma saboda ɗaukakar su da kuma sanayyar su. Allah ka samu dace, Allah shi kyauta, a dinga yin abin da addini ya tsara. Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ci gaba da kawo muku labarurruka daban-daban ingantattu kai tsaye daga cikin masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe kana kula ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Tashar MDTV Hausa ta ku ci.